Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata.
Da wasu
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan jarida Duniya TV ko? To ina maka fatan alkhairi. Lalle sunana Isa Musa wanda aka sani Abokadid. Lalle zance na satin nan ya ɗan tado kura na zuwa hajjikin nan. To ni abin da zan ce maka nan shine ni ba ruwana da cece kucen da mutane za su yi. Duk abin da yake alkhairi ne a gare ni, zata gyara ni na zauna na yi nazari, to shi zan yi kawai. In baka mini shi, shi kenan kowa ya kama gaban shi. Haka nake. Sannan kuma abin da ya shahi aikin haji. Aikin haji a musulunce farilla ne ga duk wanda Allah ya wadata da arziki, yake da halin zuwa Makka bai tai ba. Mutum zai iya rayuwar shi yayi addini, yayi ibada har ya mutu ya koma ga Allah bai tai Makka ba, bai samu kuɗin zuwa haji ba, kuma addinin shi yayi. Ni a iya tunanina yau masu kuɗinmu da yawa ina gani da 'yan siyasa suna kai mutane aikin haji. Sama da mutum takwas da na sani yau wata na shida a cikin Nijar, mutum takwas abokai gare ni kud da kud ina waya da su. Wallahi sun tayi Makka sun dawo ko maganin 10,000 ba su iya yi, ko dala ba su da, sai bara, sai su tayi wurin wane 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 babban alaji su roƙa su ce ba su da abinci a gidansu a biya musu, a sai musu buhun shinkafa ba su. Me amfanin wannan rayuwa? Matasan Nijar sama da mutum miliyan, kusan mutum miliyan 4 suna ƙasashen waje na 'yan Nijar, matasa miliyan 4. Wannan matasan me aka musu tanadi? Allah ma ya ce ka sanni kamun ka bauta mini, ka fara gina mutane kamun ka ɗora su kan wata hanya daban. Ni a iya tunani na kenan. Kuma sannan abin da zan gaya ma, ka gaya ma mutane su ji, al'umma. Ni ko yau Allah ya azurta ni da miliyoyin kuɗi, ba yawaita zuwa Makka ba ne yake gabana. In dai na sabke falali ya wadata ya ishe ni. Da na tayi Makka na dawo na tayi umara ya ishe ni. Wannan kuɗin da zan yi yawaita ya Makka miliyan 3, miliyan 2, zan bincika a cikin unguwar da nake mutum nawa ne suke zaune ba su da sana'a, mutum nawa ne ba su ci abinci ba. Baiwa a cikin unguwarku sama da gida 10 ba su da abincin da za su ci, kai ka tai ka zuba kuɗin Makka ka tai, kuma dama ka taɓa zuwa. Kinin gina al'umma ne. Akwai hakkin makwabtaka, akwai matasa, akwai 'yan garinku, akwai matasa 'yan garinku suna zaune ba su da aikin yi. Ka ba su jari na jika ɗari ɗari, ka sa musu doka duk wata ga abin da za su maido maka har su biya ka. Wannan shine ni tunani na kenan. To gaskiya ni ba wani jari ba ne da yawa nan nema. Abinda nake buƙata na buƙata a gaggawa, abinda shi na kwatanta ma wa'incan mutanen ma da suka kira ni suka tambaye ni lokacin da abin ya faru, na ce ina son tabul da kujerun shi huɗu. To kowace tabul da kujerunta guda biyu, guda huɗu, abinda suke jika 60. To ina son guda huɗu kenan ka auna za su tashi jika 240 ko? Yawa, sannan ina son frigo, ita ma 200 da wani abu take. Kenan kaga 500 duka ta kare mini komai da komai. In kuma ban samu tabulkin huɗu ba, in na samu biyu ma sai ban. Biyu ma kaga 60 60 120 kenan. Na samu frigo na hannu akwai na 150 ina iya samu na hannu. Kenan sa ka ga jika nawa? Jika 300 ma ta wadata su. Amma bai yiwuwa ina cikin wannan yanayin kawai ka ce mini kawai ka biya mini wata ƙasa, ka kashe mini mutum, ka kashe mini kuɗin da ya kai miliyan kusan 4 kawai don in yi bulaguro in dawo. Kuma mutane masu cewa in ka taimaka ka roki Allah, addu'ar ka Allah zai karɓa ya azurta ka. Ko anan ma Allah zai azurta ni. Ko anan malamai suka ce a nan cikin masallacin garinku akwai aikin da za ka yi ka samu aikin haji, ladan haji da umara nan nan. Duk mutumin da aka yi sallah asuba da shi ya zauna bai tashi daga inda yake ba, yana ta roƙon Allah, yana addu'o'i, yana askar, yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ta kai rana ta hito yana wurin, bai tashi ba daga wurin sai da rana ta hito, to yana da lada Kusan na umara ne ko na haji ne, wallahu a'lam, haka na ji malamai suna faɗi. To saboda haka zuwa haji abu ne mai kyau in Allah ya azurta ka, in baka da wadata ba dole ba ne.
Da yake ka ce minti 3, gaskiya bayanan suna da yawa. Sai dai mun samu dama da yanzu haka ina nan wurin sai da abincin nawa restaurant. Abin da nake so ka fahimta a nan shine, duk mutumin da yau ka ce ka biya mishi ya tayi karatu ko ya samu wani alkhairi, ya ce maka kuɗin yake buƙata, yana so ya yi sana'a, in baka mishi ba, ya ce to ka kai ma'aifiyar shi, to inda gaske kake kana yi. Sannan abu na biyu da zan gaya ma ɗan jarida, yau akwai mutanen da za su tura ka Makka, ka je ɗakin Ka'aba ka yi bidiyo ka ce su suka tura ka. Akwai alhazan da yau za su tura ka masallacin Madina ka yi bidiyo ka ce Alhaji wane ne ya tura ni. Duk abun da ya zama na ibada, na bautan Allah, to ba ni kawo zancen wani mutum a ciki. Mutane a wurin ɗaukan, wurin Safa da Marwa, zaka ga mutum ya ɗauki bidiyo, ya ɗauki hotuna yana wallafa wa duniya. A cikin ɗakin Ka'aba ka ga mace ta yi bidiyo tana bayani, tana bayani, tana wani zance ma wanda bai dace ba a wurin. Saboda haka, in dai Makka ce, ta yi ma lega in ta yi Makka ba ku san na ta yi ba. In dai ni ne, wallahi ta yi in ta yi Makka in yi aikin hajji ma ba kuma san na yi shi ba. Saboda aikin Allah ne. Wannan shine kawai abin da zan ce ma. Sannan abu na ƙarshe da zan gai, duk wanda yake so ya ma wani mutum ƙoƙari, to ya nemi shawarar shi. Kakka ma mutum ba zata kwatsam haka, zambata shi za ka yi. A gina al'umma. A gina al'umma shine abin da fi komai muhimmanci. Sannan kuma nan Nijar ina da sana'o'i da dama, ina yin fenti, ina yin komi. To da na tsaya na duba, na ga sana'a wadda za ta bani wadata, za ta wadace ni, zan ci amfani a cikinta, al'umma su ci amfani a ƙarƙashina, matasa. To ita ce sana'ar restaurant, abinci kenan. A nan Yamai kaso 85 gwarawa ne suke sai da abinci. In ka ci abincin ma fiya wata ma sai an saida maka. Mu ko nan in ka ci abinci ga karaf ga glass, zaka zuba ruwa ka sha, baka biyan ko dala na ruwa. Amma zaka ga wurare daban-daban gwarawa ne, ba 'yan ƙasa ba ne suke sai da abinci yanda suka ga dama suke sai da shi. Me yasa mu ba za mu yi ba? Ba ina adawa akan 'yan ƙasashen waje suna zo suna cin abinci ba, suna sai da abinci. A abu ne mai kyau. Amma me zai hana ni matashi in zo in yi wannan sana'a? Me zai hana? Kuma mu shugabanni, mu ne ake ya dace a gan mu irin wannan abun. Mu ne ya dace mu riƙa ba da misali irin wannan, wanda celebrity duniya ta sani, ko kai wani shugaba ne, ko kuma wani shugaba ne ɗaya daga cikin na matasa, ko kuma shugaban wani ƙauye ne, to kai ne ya kamata ka riƙa ba da irin wannan misali. Kuma na sha gaya muku, ni duk abin da kuka ga na yi na wallafa abu ne na amfani, matasa suna koyi da shi in sana'a ce. Dan wanga sana'a da na buɗe, matasa diya suna mini tambayoyi. Ya ne taxi tana ba da kuɗi, kabu kabu yana ba da kuɗi, sana'a, wace sana'a ce zan yi shugaba, wace sana'a ce zan yi in na zo Nijar shugaba, wace sana'a? Ana kira na ta ko ina, ina ba da shawara. Saboda ina sa ido in ga menene ya dace a Nijar kai dan ka zauna a cikin ƙasa, ka bar wannan ya wuce wucen.